Bismillahirrahmanirrahim. Haɗuwar jini kashi na biyu. Suna tafi a gefen titi, rana na saukowa da ɗumi mai daɗi. A hankali suke tafiya cikin nutsuwa, suna hirar ɗalibai, suna musayar tsere-tserensu bayan jarabawa. Nafisa, Dije ta faɗa da sassanyen murya, "Kina ganin kamar wannan jarabawar za mu yi nasara kuwa?" Nafisa ta ɗan kalle ta ta gefe sai ta ce, "Ai Dije, komai nasibin Allah ne, amma mu dai sai mun yi ƙoƙari. Ina fatan na zama nas, ke fa?" Dija ta ɗan yi shiru, zuciyarta cike da mafarkai da fatan alkhairi. "Ni kuma ina mafarkin zama likita, amma bana son in tsaya kawai a ɗakin jinya. Ina so in taimaki mutane a wajen da babu isassun likitoci, musamman mata masu ciki." Sai Nafisa ta jinjina kai. "Wallahi burinki mai girma ne, Allah ya cika miki shi." "Amin ƙawata." Dija da Nafisa suka isa makaranta, kowaccensu na ɗauke da jakarta, zuciyarsu cike da fatan alkhairi. Bayan sun gama, sallama suka yi, kowacce ta wuce cikin nutsuwa. Dija ta shiga cikin ajinta kai tsaye ba tare da tsaiko ba. Ta zauna a kujerar da aka ware mata. Ta duba agogo, lokaci bai ƙure ba. Ta fitar da takardu da biro, tana ɗan addu'a a zuciyarta. Bayan 'yan mintuna malamai suka fara raba takardun jarabawa. Dija ta karɓa cikin nutsuwa ta fara cika tambayoyi, zuciyarta cike da ƙwarin gwiwa da dogaro ga Allah. Babu wata magana ko gulma, babu hayaniya. Zuciyarta ta mai da hankali wajen amsa tambayoyi. Ta gama kafin lokaci ya ƙure, ta sake dubawa a hankali sannan ta miƙa. Dija na fitowa daga ajin jarabawa, zuciyarta ta cika da godiya. Ta nufi wata bishiya da ke kusa da harabar makarantar, inda take yawan zama idan ta gama exams. Ta zauna tana shan iska, hannunta ta karkaɗe fuskarta da shi. Bata jima da zama ba sai ga Nafisa. Bata jima da zama ba sai ga Nafisa ta ƙaraso. "Yaya jarabawar?" Dija ta sauke numfashi. "Alhamdulillah, ta kasance da sauƙi fiye da yadda nake tsammani. Allah ya sa mu dace." Suka yi murmushi sannan suka nufi wajen fita daga makarantar. Duk da a cike da mutane wajen yake, Dija bata damu da kowa ba, ba ta son hayaniya ko hira bayan jarabawa. Tana jin sanyi a zuciyarta kamar an sauke mata kaya daga kafaɗa. Da suka isa titi suka samu a daidaita, suka shiga suka tafi gida, kowaccensu cikin nutsuwa da bata da irinta bayan ƙoƙari. A cikin zuciyar Dija tana maimaita addu'a ɗaya. "Ya Allah, ka bamu nasara." Halima ta jawo Sarafina gefe ta ce, "You look stunning yau." Sarafina ta murmusa, "Thanks." "Kin kyau kamar Precious." Halima ta tambaya, "Mai hana ki zuwa group discussion jiya?" Sarafina ta ce, "Na gaji kuma na je gidan su Khalid jiya, a can na kwana. Ami ta ce sai dai na kwana. Yau da yamma na koma. Shine fa kika kirawo ni kira da sanyin safiya." Halima ta ɗan yi dariya. Khalid again? Kada ki manta, exam ya kusa. Let's stay focused. Kar soyayya ta ɗauke miki hankali, bestie." "Sure, zan duba notice board domin exams hall. Let's go together." Suka tafi suna dariya da hira. Suka isa notice board suka duba sunansu da wuraren exams hall ɗin. Halima ta ce, "Gani nake sunanki a hall 3." Sarafina ta yi murmushi ta ce, "To, sai mun haɗu a hall tunda ba wuri ɗaya muke ba." Suka juya suka kama hanyarsu suna dariya da hira mai sauƙi. "Ina fatan za mu yi exam mai kyau. Kin ga mu samu mu haye a wannan shekarar gaskiya." Sarafina ta amsa da ƙwarin gwiwa. "Lallai maganar ki dutse, ƙawata. Kin san ko Daddy ya matsa min maganar aure? Wannan Khalid ɗin kuma bai ma san ina yi ba. Harkar gabansa kawai yake yi. Kin ga my bestie, ki kwantar da hankalinki. Ina da mafita. Amma yanzu dai mu samu mu gama da school tukunna. Sai mu san ta inda za mu ɓullo wa lamarin. Kin gane ai." "Kai, ina yin ki ƙawata. Shi sa kike burge ni. Allah ya kai mu."
Da labari ke motsa zuciya.
"In faɗa miki bestie, wallahi sai Khalid ya raina kansa a kanki. Za ki ga aiki da cikawa. Ke dai ki kwantar da hankalinki, ki mai da hankalinki akan exam." Suka wuce ba tare da wata damuwa ba.
Suna jin daɗin wannan hirar, musamman Sarafina, burinta ya kusan cika. Bayan sun fito harabar makarantar ne suka samu guri suka zauna a bakin gate na shiga makarantar. Sarafina ta fitar da wayarta ta ce, "Bari na kira direba ya zo ya ɗauke ni. Kin san Khalid ne ya kawo ni fa." Halau Habu, ranki shi daɗe, kina lafiya? Lafiya, ina school yanzu, don Allah ka zo ka ɗauke ni. Insha Allah Hajiya ƙarama, gani nan zan zo yanzu, minti kaɗan. Ta ajiye wayar ta ce wa Halima, "To yanzu nan zan jira Habu ya zo. Sai mu tafi gida ya ajiye ki, ko a farkon shiga unguwar taku ne." Halima ta yi murmushi, ba komai, hakan ma yayi ai. A ɓangaren su Dija kuwa, suna isa gida, Dija ta sauka ta yi sallama. Dare tana tsakar gida tana gyaran kayan lambu. Wa alaikum salam, sannu da zuwa 'yata. Yau wadada, na same ku lafiya? Lafiya lau, ya jarabawar? Dije ta zauna kusa da ita tana cire takalmin ƙafarta da hijabinta. Alhamdulillah Dada, na fuskance ta da ƙwarin gwiwa, sai dai gajiya sosai. A hakan ya dace, Allah ya sa ki ci da riba, ya ba ku sa'a, ku fito da sakamako mai kyau. Amin ya Allah Dada. Dija ta murmusa ta tashi ta nufi ɗaki. A can ta kwanta bayan ta canza kaya. Gajiyar da jarabawar ta zo da ita ta rufe ta. Fitowa ta yi ta ɗauki abinci. Ta fara ci. Miyar zogale ne da tuwon masara. Tana gamawa ta wanke hannunta. Ta koma ɗaki tana kwance. Ta lumshe ido. Zuciyarta cike da fatan samun nasara. Daman Dija akwai son hutu. A hankali bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Bayan kusan mintuna 15 sai ga Habu ya iso da Black Prado Jeep ɗinsu mai shara-shara da kyan gani, ya tsaya a gabansu, ya fito da hanzari yana cewa, "Ranki shi daɗe, gani nan." Sarafina ta miƙe tana cewa, "Halima, let's go, ya iso." Suka shiga motar tare suka zauna a baya, a hanya suna ta hira da dariya. Habu na tuƙinsa cikin nutsuwa. Halima ta ce, "Godiya sosai my bestie, sai gobe in Allah ya kai mu." Halima ta ce tana murmushi, "Insha Allah, ki huta lafiya, ki gaishe da Momi." Ta fita daga motar tana ɗan waving, Habu kuma ya ci gaba da tafiya da Sarafina. Cikin zuciyar Sarafina tana jin nutsuwa da godiya, kasancewar tana da ƙawar da ke ba ta ƙarfi a lokacin damuwa. Wannan rana ta ƙara tabbatar mata da cewa tafiyarta tana da makoma mai kyau, ko da kuwa akwai ƙalubale. Za ta zama matar Khalid. Suna isa unguwarsu GRA Kaduna, anguwa ce ta masu kuɗi. Tituna masu tsafta, gine-gine masu kyan gani da tsari. Bayan Habu ya sauke Halima a gidansu da ke Barnawa, sai ya ci gaba da tafiya da Sarafina. Yayin da suka isa gidansu, mai gadi ya buɗe gate da murmushi yana faɗin, "Sannu da zuwa Hajiya Sarafina." Ta amsa cikin far'a, "Yau Malam Musa, a gida?" "Lafiya lau, yau dai mun ga dawowarki." "Eh, daga gidan uncle ɗina nake." Tana fita daga motar, wata yarinya mai siffar aiki ta buɗe mata ƙofa tana cewa, "Welcome Hajiya." Sarafina ta ɗaga mata hannu ta shiga gida da nutsuwa, zuciyarta cike da nishaɗi. Tana shiga falon gidansu sai ga dadinta zaune a kujerar leda, yana karanta Ƙur'ani da murmushin nutsuwa a fuskarsa. Da ya hango ta ya ajiye littafin yana kallonta. "Sarafina, sannu da dawowa." Ta risina cike da ladabi, "Na dawo Daddy, ina yini?" "Lafiya lau. Amma dai ba kwana ɗaya kika ce zaki yi ba? Kuma kin yi haka, lallai gida ya miki daɗi." Ta ɗan sunkuyar da kai, "Daddy, wallahi yau dai tun safe na musu sallama. Kawai mun tsaya a makaranta ne don duba jadawalin sakamakonmu." Ya gyara zama yana kallonta da kulawa. "Sarafina, na yarda da ke, amma ki riƙa kula da kanki. Kin san ke 'yar gata ce. Ba kowane mutum ya kamata ki ringa yarda da shi ba. Zamanin nan na yanzu babu amana da yawa, kuma gidanmu yana da suna. Ki kula, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai cike da tausasawa, "Na ji Daddy, kuma na fahimta, insha Allah zan kula." Ya saki fuskarsa ya ce, "To Allah ya miki albarka. Ta cike je ki huta, ki watsa ruwa, ki zo mu ci abinci."
Muna wallafa audio kai tsaye domin masu
"Daddy, ya na ganka kai kaɗai? Mami fa?" "Mami tana ɗaki tana jiran ki." "Na gode Daddy."
Ta ce da sassanyen murya, sannan ta nufi ɗakin Mami tana jin sanyi a zuciyarta. Tana shiga ɗakin Mami ta tarar da ita zaune tana gyaran turaren wuta a cikin bona. Da ta hango ta, ta ƙara murmushi. "Sarfina, har kin dawo?" Ta faɗa da dariya mai cike da ƙauna. Sarfina ta rungume ta. "Mami, wallahi na yi missing ɗinki sosai." Mami ta dafa kanta. "Ai ni kam ba zan yarda ki ƙara kwana a waje ba. Kin san ni da rashin juriya da ke." Ta zauna kusa da ita tana murmushi. "Mami, kwana ɗaya kawai na yi fa. Daddy ma har ya yi min nasiha. Wallahi na gode da kulawar ku gare ni, Mami." Mami ta ce, "To yanzu ki huta ki ci abinci. Na dafa miyar agushi da tuwo, kuma ga kunun madara a firij. Yau Mami kina cikin ni'imar girki," ta faɗa tana dariya. "Aiki nake jira, tashi ki watsa ruwa ki dawo ki ci ki huta." Ta miƙe tana jin daɗin kasancewarta cikin kulawar iyayenta, tana jin sanyi da kwanciyar hankali a zuciyarta. A zuciyarta kuwa kalaman Halima suna dawo mata. "Let's finish school first. Sai mu san yadda za mu ɓullo wa maganar Khalid." Sai ta furta a ranta, "Yes, school is first. Mami, zan shiga na watsa ruwa, sai kin fito." Tana shiga ɗakinta da ke bene mai feshin iska da ƙamshi, ta cire mayafinta ta zauna kan gadonta, ta ji ƙamshin turaren gadon da ke tuna mata da gida. Sai ta kwanta cikin natsuwa. Tunawa ta yi a can cewa Mami tana jiranta a dining, ta yi sauri ta tashi ta cire kayan jikinta cikin gajiya ta nufi ban ɗaki ta yi wanka mai sanyi, sannan ta fito ta saka light cream color veil da doguwar gown mara nauyi. Kayan gida masu sauƙin jiki da jin daɗin motsi. Ta tsaya gaban madubi ta gyara fuskarta da ɗan Vaseline, sannan ta ɗora murmushi a fuskarta kamar yadda ta saba. Bayan ta kammala sallar azahar, ta ɗauki wayarta sannan ta fito zuwa falo. Tana zuwa ta iske su Daddy da Mami zaune a dining table suna cin abinci cikin nutsuwa. "Assalamu alaikum," ta faɗa tana matsowa. "Wa alaikum salam, Sarafina," Daddy ya amsa yana ɗago kai da kulawa. Mami ta ce, "Zo ki zauna mana, ki samu ki ci wani abu." Ta zauna a gefen su tana murmushi. "To ai na jiyo kamshi daga ɗaki, miyar agushi ce ko?" "Ita ce fa, da naman rago," Mami ta amsa. Daddy ya ce, "Tashi ki zuba, ko Daddy ya zuba miki?" Ya ƙara da dariya. Sarafina ta ce, "A'a Daddy, bari na zuba da kaina, yanzu na dawo gida fa." Suka ci gaba da hira akan teburin cin abinci, zuciyarsu cike da farin ciki da jin daɗin kasancewa cikin danginta. Da jin daɗin kasancewa cikin danginta. A ɓangaren Khalid kuwa, bayan ya ajiye ta a school, ofishinsa ya wuce don kar ya makara. Kusan ƙarfe 3 na yamma ya fito daga ofis ɗinsa, ya haɗu da Jafar suka yi musabaha. "Ya ne abokina, kwana biyu ka ɓuya, ka yi wuyar gani." "Ina nan, kawai dai na ɗan yi busy ne. Ka san cewa jiya mutuniyar taka fa a gidanmu ta kwana." "Sarfina kake nufi? Ashe kun kwana kuna hira irin ta masoya kenan. Ina fatan kun fahimci juna." Khalid ya ɗan taɓe baki yana murmushi. "Fahimta? Allah ya kyauta."
Inda soyayya, hikima da ilimi ke
Khalid, ka san abin yi tun dare bai yi maka ba. Khalid ya kalli agogo sannan ya ce, "Ni yanzu dai wucewa zan yi, mu tafi mana." "Ba matsala, gobe zan shiga school, zan duba Fahad. Ka san shi ma aurensa yana karatowa, za mu je mu yi shirye-shiryen biki." "To sai mu je tare, ni ma ba zan shiga asibiti da wuri ba." "To sai mu je tare, ni ma ba zan shiga asibiti da wuri ba." "Eh, ba matsala, sai goben, ka gaishe da su Ammi." "Za su ji insha Allah." Suka yi sallama, kowanne ya shiga motarsa. Khalid yana isa bakin gate ya danna horn, mai gadi ya fito da girmamawa yana faɗin, "Sannu da dawowa, oga." Khalid ɗaga masa hannu kawai yayi ya shiga cikin nutsuwa. Khalid yana shiga gida ya hango Ammi zaune a falo tana karanta Alƙur'ani. Ya cire takalmansa ya shiga da nutsuwa. Ya ƙarasa kusa da ita yana faɗin, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam Khalid, sannu da dawowa, ya hanya?" "Alhamdulillah, komai lafiya." Ta kalle shi da kulawa sannan ta ce, "Sarafina fa ta kira ni da safe ta ce an gama abubuwan da suka kai ta. Ta ce za ta kira direba ya ɗauko ta." Khalid ya ɗan sunkuyar da kai. "Eh, na ji ta ce haka. Za ta dawo ne daga baya. Ta koma gida ma daga can school ɗin. Ta wuce gida."
Rai masu ban mamaki.
Ta ci gaba da karatunta cikin natsuwa. Khalid ya miƙe yana faɗin, "Zan shiga ɗakina in ɗan huta kafin la'asar." "To, Allah ya hutar da gajiya." Bayan Sarafina ta gama zuba wa kanta abinci, ta zauna tana ci a hankali yayin da Mami ke kallonta da murmushi. "Ya karatun?" Mami ta tambaya tana ɗora glass ɗin ruwa a bakinta. "Alhamdulillah Mami, yanzu haka sun fitar da jerin jadawalin jarabawa, za mu fara next week." Dadi ya jinjina kai yana faɗin, "Allah ya taimaka ya sanya albarka, ki dage sosai Sarafina. Karatu shine ginshiƙin rayuwa." "Amin Daɗi," ta amsa da ladabi tana ɗan sunkuyar da kai. Mami ta ce, "Kuma ki dinga karatu banda yawan chat." A wannan lokacin 'yar aikin gidan ta fito daga kicin, ta yi sannu sannu ta gyara gurin da iyayenta suka ci abinci. Bayan ya shiga ɗakinsa, Khalid ya cire kayansa ya wuce bayi, ya yi alwala, sannan ya gabatar da sallar la'asar cikin nutsuwa. Bayan ya idar da sallah, ya zauna yana karanta wasu bayanai a system ɗinsa. Yana da wani sabon project da yake son kammalawa kafin ƙarshen sati. Yana cikin haka wayarsa ta ɗauki ƙara. Sunan da ya bayyana a fuskar wayar ne Ja'afar. Ya ɗauka cikin gajeriyar murya, "Hello Ja'afar, lafiya lau, ka iso gida kuwa?" "Eh, yanzu nake shirin ɗan hutawa. Kaga la'asar na idar yanzu." "To fa, dama dai na kira ne in tabbatar gobe za mu je wajen Fahad, ka sani dai za a fara shirye-shiryen events ɗin da wuri." "Eh, na fahimta. Gobe da safe zan zo sai mu ci." Suka yi sallama, Khalid ya jingina da gado yana lumshe ido, cikin zuciyarsa kuwa Sarafina ce ke kai komo. Duk da fushin da yake nuna mata, akwai wani abu da ke ratsa zuciyarsa don ya tuna da ita, amma yana ƙoƙarin hana wa kansa ya zurfafa. Don ita ba ta ɗaya daga cikin irin matar da yake son ya aura. Khalid ya nutsu ya furta a hankali, ya miƙe ya kunna AC, sannan ya kwanta domin don hutawa kafin magriba. Da safiyar gari, bayan Dije ta tashi daga barci, ta yi alwala, sannan ta gabatar da sallar asuba cikin nutsuwa. Bayan sallah ta zauna ta ɗanyi azkar, tana maimaita wasu addu'o'i a hankali. Bayan haka ta tashi ta shiga aikin gida, ta share tsakar gida, ta kwashe datti, sannan ta wanke kwanuka da suka rage tun jiya. Ta shiga ɗakin Dada tana sallama, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam ‘yata, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau Dada, sannu da ƙoƙari." "Yauwa, Allah ya ƙara basira da nasara a jarabawa." Dija ta zauna na ɗan lokaci tana taya ta zoge ganyen zogala, sai ta miƙe. "Ina kwana Baba?" "Lafiya ‘yata, ya gida?" "Lafiya lau, zan wuce makaranta nan da wani lokaci." Baba ya ɗaga kai ya ce, "Allah ya bada sa'a." Ta fita da nufin zuwa wajen Inna, wato kakarta, wadda ke gefen murhu tana haɗa ɗumame. "Inna, ina kwana?" "Lafiya lau mai sunana. Zo ki ci ɗumame kafin ki tafi." Ta zauna ta ci kaɗan, sannan ta je ɗaki ta shirya cikin uniform ɗinta mai tsafta, ta fesa turare kaɗan, sannan ta ɗauki jakarta. "Dada, Baba, Inna, na wuce makaranta. Allah ya tsare hanya ya baki sa'a a jarabawa." "Amin Dada," ta ce da murmushi. Ta fita daga gidan ta samu Nafisa na jiranta a bakin titi. Sai ka gaisa suka shiga a daidaita.
Inda labari ke motsa zuciya.
"Yau fa subject in physics muke da shi ko Nafisa?" Ta faɗa tana duban timetable. "Eh, na ɗan maimaita jiya." Suna isa makaranta kai tsaye suka wuce examination hall. A yau ba hayaniya sosai, kowane ɗalibi da takardarsa da shirinsa. Dija ta zauna a kujera cikin shiru. Malamai suka fara rabon takardun jarabawa, ta karɓa da addu'a a ranta, sannan ta fara cike tambayoyi a hankali cikin nutsuwa. Question number 1: bayyana ƙa'idar Newton ta farko, first law of motion, tare da misalai. Question number 2: menene bambancin tsakanin series da parallel a haɗin lantarki? Question number 3: bayani kan pressure da kuma yadda ake ƙididdige shi, faɗi siffar da take da high pressure. Oh, menene reflection of light, tare da zana digiri da yadda haske ke dawowa bayan bugun madubi. Dija ta fara rubutawa, zuciyar tana ƙara ƙarfin gwiwa yayin da take tuna duk darussan da suka koya a SS1. Ta yi ƙoƙari sosai don rubuta amsoshi masu kyau da tsari. Ta fara daga tambaya ta farko tana rubutawa da natsuwa.
Ta tsara amsoshi da kyau, tana mai ba da misali da bayanai kamar yadda malamar ta koya musu. Bayan ta gama, ta sake duba duk abin da take rubutawa, sannan ta miƙa takardar cike da fatan alkhairi. Da safe Khalid ya tashi da wuri, ya fara da yin alwala, sannan ya wuce masallaci don gabatar da sallar asuba cikin nutsuwa. Bayan ya idar, ya ɗan zauna yana azkar, sannan ya miƙe ya dawo gida. Ya wuce ɗakinsa, ya shiga bayi domin yin wanka. Bayan ya fito daga wanka, ya buɗe wardrobe ɗinsa yana nazarin kaya. A ƙarshe ya zaɓi dogon wando navy blue da white shirt mai laushi da tsafta. Ya saka agogon hannunsa mai sauƙin kallo, sannan ya fesa turare mai ƙamshi mai sanyi da ɗan ɗaga hankali. Yana kallon kansa a madubi, ya gyara kwalliyar gashinsa. Ya ɗauki takalminsa mai tsari wanda ya dace da kayan, sannan ya ɗauki key ɗin motarsa, zuciyarsa a kwance. Ya fito daga ɗakin domin shirya tafiya zuwa makarantar inda za su haɗu da Fahad don shirye-shiryen biki. Masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Na gode, na bar ku lafiya.
Osa, Osa Novel Audio and Documents. Da labari ke motsa zuciya. Inda soyayya, hikima.